Daga titunan Jos zuwa zama ɗan wasan da ya fi kowa sanya rigar Super Eagles, daga yaron da ya rasa mahaifinsa tun yana da shekaru 7 zuwa gwarzon da ya rubuta sunansa cikin tarihin ƙwallon ƙafar Najeriya, Ahmad Musa ya tabbatar mana da cewa ba yawan damar da ka samu ne ke gina tarihin mutum ba, amma tarihin yana farawa ne daga yadda mutum ya yi amfani da damar da ya samu. An haifi Ahmad Musa a ranar 14 ga watan Oktoba shekarar 1992 a birnin Jos na jihar Plateau, Najeriya. Ya taso ne cikin iyalai masu sauƙin rayuwa, sai dai farin cikin rayuwarsa bai daɗe ba saboda tun yana ɗan shekaru 7 kacal mahaifinsa ya rasu. Daga wannan lokacin mahaifiyarsa ce ta ɗauki nauyin rainonsa tare da 'yan uwansa mata huɗu. A koda yaushe burinta shine ta ga ɗanta ya mai da hankali kan karatu, domin tana ganin ilimi ne kaɗai zai canza rayuwarsa. Amma zuciyar Ahmad Musa ta fi karkata zuwa ƙwallo. Duk lokacin da ya samu dama, yana sulalewa ya fice daga gida domin buga ƙwallo tare da abokansa a titunan Bukuru. A wani lokutan ma idan ya dawo gida da raunuka, sai ya ɓoye saboda tsoron kada mahaifiyarsa ta sake hana shi buga wasa. Yayin da mutane da yawa suke ganin ƙwallo wasa ce kawai, amma Ahmad Musa yana kallon ta a matsayin hanyar da za ta sauya rayuwarsa. Ba daɗe ba duniya ta fara ganin abin da shi tun farko ya yi imani da shi. Saurinsa da ƙwarewarsa suka fara ɗaukar hankali. Hakan ne ba shi damar shiga GDS Football Academy. A nan ne aka fara fahimtar cewa wannan yaron yana da baiwa ta musamman. A wannan lokacin wata jaridar wasanni ta Najeriya ta saka sunansa cikin Undiscovered Talent, wato matashin da ake tunanin zai girgiza Najeriya a nan gaba. Hakan ne ba shi damar komawa Juice FC, amma ba a wannan wuri ne Ahmad Musa zai fara kafa sunansa ba. Babban sauyin rayuwarsa ya zo ne a lokacin da ya koma kulab ɗin Kano Pillars. A nan ne Ahmad Musa ya fara nuna wa Najeriya cewa sabon matashi yana tasowa. Nan take ya fara girgiza gasar Najeriya da ƙwallaye da kuma saurin da masu tsaron baya suka kasa dakatarwa. Ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a gasar Najeriya. Bajintarsa ta sa aka fara kiransa a cikin tawagar Super Eagles. Manyan ƙungiyoyi na Turai suka fara bibiyarsa. A shekarar 2010 Ahmad Musa ya ɗauki wani mataki mafi girma a rayuwarsa. Ya koma kulab ɗin VVV Venlo na ƙasar Netherlands. Saboda bai cika shekaru 18 ba, sai da ya jira kafin ya samu damar taka leda. Amma a lokacin da ya fara wasa, ya nuna wa duniya cewa bai zo Turai domin cike gurbi ba, ya zo ne domin ya kafa sunansa. Saurinsa da yadda yake cin ƙwallaye suka sa manyan ƙungiyoyi suka fara neman sa. A watan Januwari na shekarar 2012 Ahmad Musa ya koma ƙungiyar CSKA Moscow. Isassan Rasha bai zo masa da sauƙi ba. Sabuwar ƙasa, sabon harshe, ga kuma tsananin sanyi da kuma nauyin maye gurbin manyan 'yan wasan da suka bar ƙungiyar a wannan lokacin ne. Mutane da yawa sun fara tambayar kansu, shin wannan matashin zai iya jurewa? Amma Musa bai yi magana da baki ba, ya yi magana ne da kafafunsa. Kowane wasa yana ƙara tabbatarwa masu shakka cewa Moscow ba ta yi kuskuren siyansa ba. Da saurin gudunsa mai ban mamaki da kuma ƙwarewarsa wajen kai hari, ya zama abin tsoro ga masu tsaron baya. Kowace kaka sunansa yana ƙara haskakawa. Moscow tana ci gaba da tara kofina, shi kuma yana gina sunansa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Afirka da ke taka leda a Turai. Nasararsa a Rasha ba ta tsaya a cikin ƙasar ba kawai, har ma a gasar zakarun nahiyar Turai. Ahmad Musa ya nuna cewa yana iya fafatawa da manyan ƙungiyoyin Turai. A wannan lokacin Musa ya tashi daga matashin ɗan baiwa ya zama tauraro na gaske. A lokaci guda kuma Ahmad Musa yana ci gaba da haskakawa tare da tawagar Super Eagles. A shekarar 2013 yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka taimaka wa Najeriya ta lashe kofin Afirka. A gasar kofin duniya ta shekarar 2014 kuma, a wasan da Najeriya ta fafata da Argentina, Ahmad Musa ya kafa tarihi, ya zama ɗan wasan Najeriya na farko da ya taɓa zura ƙwallaye biyu a wasa ɗaya a gasar kofin duniya. Shekaru 4 bayan haka ya sake rubuta wani sabon tarihi, ya zura ƙwallaye biyu a ragar Iceland. Wannan ya sa ya zama ɗan wasan Najeriya da ya fi kowa zura ƙwallaye a gasar kofin duniya. Bayan ya zama tauraro a Rasha, kulab ɗin Leicester City na ƙasar Ingila ya kashe kusan fam miliyan 16 domin siyan sa. Mutane da yawa sun yi tunanin cewa Ahmad Musa zai mamaye gasar Premier, amma ba komai ne ke tafiya yadda mutum yake so ba. Rashin samun isassun lokacin wasa da kuma wasu ƙalubale na rayuwa suka hana shi nuna cikakkiyar baiwarsa. Wasu suka fara cewa lokacinsa ya ƙare, amma Ahmad Musa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya koma Moscow a matsayin na aro, ya dawo da tsohuwar bajintarsa. Daga baya kuma ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya. A can ne ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe gasar Saudi Pro League da kuma Saudi Super Cup. A wannan lokacin ya sake tabbatarwa duniya cewa tauraro na gaskiya baya daina haskakawa. Daga baya kuma ya taka leda a kulab ɗin Fatih Karagümrük da kuma Sivasspor, sai kuma ya dawo gida Najeriya ya sake sanya riga.
Rigar Kano Pillars. Komawarsa gida ba koma baya bane, wata dama ce da ta baiwa matasa abin koyi. Bayan shekaru masu yawa yana wakiltar Najeriya, Ahmad Musa ya zama ɗan wasan da ya fi kowa buga wasa a tawagar Super Eagles ta Najeriya, fiye da wasanni 110. Tarihin da zai yi wahala wani ya karya shi cikin sauƙi. Abin da ya baiwa Ahmad Musa farin jini a wajen al'umma ba ƙwallon ƙafa kawai bace, ya gina makaranta, ya taimaka wa marayu, yana taimaka wa dubbannin mutane. A wajen fili ya zama gwarzo, a cikin fili kuma ya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a tarihin Najeriya. Daga ƙaramin yaron da yake sulalewa daga gida domin buga ƙwallon ƙafa zuwa gwarzon da ya zama ɗan wasan da ya fi kowa wakiltar Najeriya, Ahmad Musa ya tabbatar mana cewa ba inda ka fara rayuwa ne ke ƙayyade inda za ka ƙare ba, sai dai ƙarfin zuciyarka da kuma yadda kake ƙin daina yaƙini duk lokacin da rayuwa ta gwada ka. Saboda wasu mutanen ba wai kawai suna buga ƙwallo kawai bane, suna gina tarihin da al'umma za ta ci gaba tunawa da su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora ire-iren waɗannan documentaries ɗin. Mun gode.